Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya bayyana cewa akwai sabuwar tafiya a siyasa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma jagoran adawa a Najeriya ya bayyana cewa akwai sabuwar tafiya a zaɓen 2027. A cikin wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an hagi Atiku Abubakar yana cewa akwai sabuwar tafiya. Sai dai Atiku ya ce ba zai yi magana akan siyasa ba yanzu, amma ya ba da tabbacin cewa akwai sabon tafiya. A cikin kalamansa ya ce, "Domin kanmu, domin iyayenmu da jikokinmu." Wannan kalaman Atiku Abubakar ya ja hankali a shafukan sada zumunta, inda mutane suke fassara da cewar Atiku na shirin komawa jam'iyyar SDP. Wasu sun kafa hujjar da cewa kafin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya koma jam'iyyar SDP, sanda ya gana da Atiku Abubakar. Haka zalika tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Hamza Al-Mustapha shi ma kafin ya koma jam'iyyar SDP sanda ya gana da Atiku Abubakar. Wani jita-jitan da yake yawo cewa 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Adamawa a zaɓen 2023 Aisha Binani ita ma ta koma jam'iyyar SDP. Haka zalika ita ma ta gana da Atiku Abubakar, sannan ta sake gana da shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa.
Ba zan yi dogon jawabi akan siyasa ba. Lokacin da zan yi wannan jawabi yana zuwa, amma fa akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya. Akwai sabuwar tafiya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.